Li'ilafi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين. Na'am, shafi na nawa muke? Da 27 ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وروى ابن أبي شيبة، ابن أبي شيبة يا رويته. Na'am, daga anan za a tashi. Nan dai warawa Ibn Abi Shaybata, warawa Ibn Shaybata min hadisi Abi Huraira, layi na 3, shafi na 627. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, atani Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya zo mun, fa akhadha bi yadi, sai mala'ika Jibrilin ya riƙe hannuna, ya riƙe hannuna, wa arani babal jannati, sai ya nuna mun ƙofa aljanna, allazi tadkhulu minhu ummati, wanda al'umma ta za su shiga ta ciki. Faqala Abubakar: ya Rasulullah, sai na Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, wajidtu anni kuntu ma'ak hatta anzura ilaihi, na so a ce ina tare da kai sanda aka nuna maka, nima in gani. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba ya ce, amma innaka ya Ababakrin awwalu man yadkhulul jannata min ummati, ke kai a cikin al'ummata ma akai ne farkon wanda zai shiga aljanna. Allahu akbar. Wa zakara Tirmidhi al-Hakimu abwabal jannati, at-Tirmidhi ya ambaci ƙofofin aljanna. Zakara babu Sayyidina Muhammadin, ya ambaci ƙofar shugaba. Ƙala, ice, wa huwa babur rahamati, yace ba ƙofar rahama, wa babu taubati, da ƙofar karɓar tuba. Warawa Dara Kudini, Dara Kudini ya rawaito an Abi Umamata, daga Abi Umama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, ni'mar rajulu ana lishirari ummati, madalla mutum ni ɗinnan, in ji shugaba, ine wa kansa kirari. Madalla mutum ni lishirari ummati, a sanda zan ceci a shararan al'ummata. Ma'ana a cikin al'ummata wanda suke ganin sun yi laifi, Har sai sun shiga wuta ma ta sanadiyar abin da suka aika. Manzo Allah zan ce zan cece su. To madalla da ni din da zan cece su. Faqalu, sai sahabbai suka ce, fa kaifa anta li khiyariha, to zababbun al'ummar taka fa? Faqala, sai manzo Allah ya ce, amma khiyaruha, amma zababbun bayi, fa yadkhuluna aljannata bi amalihim, za su shiga aljanna, Allah ya dubi aikin da suka yi ya lulluɓe su da rahama su shiga aljanna. Wa amma shiraru ummati, amma su waɗanda suke masu laifi a cikin al'ummata, fa yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna ne bi shafa'ati, da cetona. Fa sallallahu alaihi, Allah ka yi tsira ga wannan annabi, ma ashfaqahu ala ummatihi, gwargwadon adadin tausayin da yake wa al'umman nan. Kaji wani salati. Wa amma tafdiluhu sallallahu alaihi wasallama fil jannati bil kausari, amma kuma idan aka dawo magana akan fifita shugaba sallallahu alaihi wasallama a aljanna da alkausara, faqad rawa Muslim wa gairuhu an Anas qala baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama baina azhurina, yana tsakaninmu, fil masjidi, a masallaci, iz agfa igfa'atan, sai muka ga ya ɗan rintsa haka, rintsawa. Summa rafa'a ra'sahu, sai ɗaga kansa, mutabassiman, yana ta murmushi. Qulna, muka ce, ma adhakaka ya Rasulullah, me yasa muka wannan murmushi? Kala, shugabanmu ya ce, unzilat ilayya anifan suratun, ɗazu ne aka saukan min da wata sura. Faƙara a sai manzo Allah ya ɗau karatu. Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kausar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtaru. Ne suratul kausari kenan. Ka san a duk Qur'ani babu sura wacce take mai ayoyin nan ƙwaya uku kamar haka. Ita gaba ɗayanta ma kalma 10 ce. Kamar ka ce inna a a'tainaka alkausara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al'abtaru. Kaga kalma 10 ce, amma Allah ya ce da mutanen farko da na ƙarshe za su haɗu a kan su ƙera sura irin wannan, ba za su iya ba. Allah ya ce na baka alkausara ya Rasulallah. Wannan alkausara an ta maganganu a kanta, ai annabta ce, ai alkhairul kasiru. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce, a tadruna ma huwal kausaru, ko kun san me alkausara? Qulna, sai muka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ne masani. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, innahu naharun, wani irin wata irin ƙorama ce, wa'adani rabbi azza wa jalla, wanda ubangiji na ya alƙawarta min zai bani. Wa fil Bukhari an Anas qala lamma urida bin nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka yi mi'raji da manzan Allah ila sama'i, zuwa sama, ƙala, sai ya ce, ataitu ala naharin, manzan Allah ce na je wajen wata ƙorama, wani naharu, kogi ko ƙorama ko hafatahu ƙibabul lu'ulu'il mujawwab, wato Gefen ƙoramar Ubangiji ya kewaye shi da waɗansu ƙubbobi, ƙubba. An san ƙubba ko? Ita yake ɗorawa akan masallaci. To Allah ya jere ya kewaye wannan tafki na manzan Allah. Faƙultu, sai na ce, mahaza ya Jibril? Ce me wannan ya Jibrilu? Sai mala'ika Jibril ya ce, hazal kausaru, wannan tafkinka ne na alkausara. Warawahu ibn Jaririn an Anasin qala lamma usriya bin nabi sallallahu alaihi wasallama madadihi Jibril. Lokacin da aka Isra'i, tafiyar dare da manzo Allah, malaika Jibril ya wuce da shi, fa iza huwa bi nahrin, sai gashi ga wani tafki, alaihi qasrun min lu'lu'in wa zabarjadin. Shi gidan da lu'ulu'u aka kera gidan. An taɓa yin gida a duniya irin wannan? To, wa zabarjadin, da zabarjadu. Fa zahaba yashummu turabahu, sai ya ɗebi ƙasar ma'ishin shina, fa iza huwa miskun, ƙasar gidan ma almiski ce. Ƙala, ice, ya Jibrilu, ma hazan naharu, wata ƙorama ce wannan? Ƙala, sai ce, alkausaru, ita ce alkausara, allazi khaba'a laka rabbuka, wacce ubangijinka ya tanaje ta dan kai. Warawa Ahmadu, al-Imam Ahmad ya rawaito, an Anasin, daga Anas, anna rajulan, wani mutum, ƙala, ya ce, ya Rasulallah, mal kausaru, me alkausara? Ƙala, sai ice, nahrun, wata ƙorama ce, fil jannati, amma aljanna take, a tsani rabbi, wanda ubangiji na ya bani shi. Lahuwa ashaddu bayadan min al-laban, ya fi nono haske, wa ahla min al-asli, ya fi zuma zaki. Wa an Abi Ubaidata an Aishata radiyallahu anha qalat sa'altuha an qawlihi ta'ala. Ki Abi Ubaida ya tambayi na Aisha, me ma'anar faɗin Allah da yake inna dina kalkausa? Qalat, na Aisha tace masa, naharun, wata ƙorama ce, uqiyahu nabiyukum fil jannati, aka ba wa manzo Allah a cikin aljanna. Shaɗi'ahu, geffansa, durrun, wani gwal ne, mujawwafun, wanda ike daga cikinsa ba komai, ka adadin nujum, amma wannan gwal ɗin da ike waye shi ya kaman yawan taurarin sama yake. Rawahul Bukhari. Wa qawluhu shati'ahu ay hafatahu, gefen kogin kenan. Wa qawluhu, da ice durrun mujawwafun, ay alqibabul lati ala janibihi, yana nufin waɗannan hasumayoyi ko kuma ƙubbobi da suke kewaye da wannan tafki na manzan Allah. Rawahun Nasa'i bilafzin qalat naharun fi budunanil jannati, wani tafki ne a cikin aljanna. Qultu wa ma budunanul jannati, me budunanul jannati? Ita bayina na Aisha. Qalat, sai ta ce, wasaduha, tsakiyar aljanna. Hafatahu, geffansa, qusurul lu'lu'i wal yaquti, turabuhu wal yaquti, qusurul lu'lu'i wal yaquti, turabuhu almisku, ƙasarsa almiski ce. Wa hasba'uhu al-lu'lu'u wal yaqut, tsakon kwanin cikin tafkin lu'lu'u ne da yaqut. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa, alkausaru, ita alkausara, nahrun fil jannati, wata ƙorama ce a cikin aljanna.
Hafatahu min zahabi, gefensa an masa cin baki da zinare. Wal ma'u yajri alal lu'lu'i, ruwan yana gudu akan wannan gwal, wannan diamond din. Wa ma'uhu, ruwansa ashaddu bayadun min al-laban, ya fi nono haske. Wa ahala min al-asli, ya fi zuma zaki. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ne ya rawaito, wa Ibn Majah da ɗan Majah. Wa qala Tirmizi hasanun sahihun. Al-Imam Tirmizi ya ce martaba wannan hadisi shine hasani ne kuma sahihi ne. Wa an Anas, an karɓo daga Sayyidina Anas, qala ice su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi shugaba, mal kausaru, me alkausara? Qala ice naharun, wato wani tafki ne, a tsanihi Allah, wanda Allah ya bani shi, ya'ani fil jannati, a cikin aljanna, ashaddu bayadan min al-labani wa ahla min al-asli, fihi dairun, ya ce a cikin wannan ƙorama akwai wasu tsuntsaye, a anaquha, wuyayensu ka a anaqil bukhti, kaman wuyan amalar raƙumi suke, au a anaqil juzuri, suna da dogayen wuya. Ƙala sai ya ce, ƙala Umar, sai na Umar ya ce, innaha lana'imatun. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akaltuha. Na'am. Ya ce na ci wannan ‘ya'yan itaciya kuma na ni'imtu da su. Wal bukutu, abin da ake kira da bukutu, nau'in minal ibil, nau'i ne na raƙumi. Wal juzuru jam'u jazurin, shi jam'in jazuru ne, wa huwal ba'iru, shine raƙumi dai. Wa qala al hafiz Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce qad tawatara, hadisi ya jerantu, ya'ani hadis al kausari, min duruqin tufidul qada, ta hanyoyi daban-daban da za su fa'idantar da wato yanke da wannan magana, inda kasirin min a'immatul hadis, wa kazalika ahadisul haudi, haka nan hadisai na tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma tafdiluhu sallallahu alaihi wasallama bil wasilati, amma fifita shugaba sallallahu alaihi wasallama da wasila, gidan wasila, maƙamin wasila, wani matsayi ne mutum ɗaya aka yadda za a bawa shi duk yawan mutanen farko da na ƙarshe. Manzo Allah ya ce ka roƙi Allah ya bani wannan matsayin. Wasu suna ganin wata manzila ce, wani matsayi ne. Wasu suka ce wani gida ne ma, gida ne dai aka gina shi, amma duk duniya Allah ya zaɓi gidan nan, ba wanda zai bawa wani, mutum ɗaya za a bawa shi. Allah ya ce ka roƙan min, sai an zo kiran sallah sai ya ce wa atihil wasilata wal fadilata wa darajatar rafi'a wa ba'ashu al maqam al mahmud allazi wa'atahu innaka la tukhlifu al mi'ad. To za a fifita manzan Allah da wasila, gidan wasila na manzan Allah ne. Wa darajatar rafi'ati, akwai kuma a darajatul rafi'a a gidan aljanna, shi ma ta manzan Allah ce. Wal fadilati, da daraja kuma. Farawa Muslimun min hadisi Abdullahi ibn Amr ibn al-As anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza sami'tumul mu'azzina, in kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu misla ma yaqulu, duk abin da ya faɗa ku faɗa. Umarni ne na shugaba. Kana zaune ka ji an ce Allahu akbar, To kai ma ce ne Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka faɗa. Hayya ala sala, kai ma ka faɗa. Hayya alal fala, duk abin da ya faɗa haku gama, haku gama. To kaji, to manzo Allah ya ce ku faɗa abin da yake faɗa. Summa sallu alayya, sannan in ya gama ku yi min salati. Fa innahu, domin cewa lamarin da sha'anin, man salla alayya salatan, duk wanda yi min salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashiran, a take Allah zai masa salati 10. Summa sallallahu liyal wasilata, sannan kun gama salatin ku roki Allah ya bani wasila. Fa innaha manzilatun, wata daraja ce fil jannati aljanna, la tambagi illa li abdin min ibadillah. Ba zai yiwu a bawa mutum biyu ba, mutum ɗaya aka tanada za a bawa daga bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina ƙauna in zama ni ne wannan mutum ɗayan. In kai ne ya Rasulallah. Faman sa'ala liyal wasilata, duk wanda iroƙan mun wasila ice wa atihil wasilata, kace Allah ya ban wasila, hallat alaihi shafa'atu, ni kuma ceto na ya tabbata a gare ka. Mun ji daɗi sosai. Qala al-hafiz ibn al-kasir, al-wasilatu alamun ala a'la manzilatin fil jannati. Abinda ake kira wato wasila wata tuta ce a bisa mafi tsororuwan matsayi a cikin aljanna. Wahiyar manzilatu rasulillahi, ita ce shine masaukin manzan Allah. Wa daruhu fil jannati, da gidansa a cikin aljanna. Wahiya aqrabu amkinatil jannati ila al'arsh, wannan gidan kuma shine mafi kusa da al'arshi a duk gidajen aljanna. Walamma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izama a azamal khalqi, mafi girman halitta Allah, ubudiyatan wajen bauta, li rabbihi ga ubangijinsa, wa a'lamahum bihi, shine mafi sanin bayi da Allah, wa ashaddahum lahu khashyatan, shine wanda ifi kowa tsoron Allah, wa a'zamu lahu mahabbatan, wanda ifi kowa girman ƙaunar ubangiji. Kanatu manzilatuhu aqrabul manazil ila Allah, matsayinsa ya zama yafi na kowa kusa da Allah. Wa hiya ala darajatin fil jannati, ita ce mafi tsororuwar daraja a cikin aljanna. Wa amara sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya umarci ummatahu al'ummarsa an yas'alu halahu, su roƙan masa ita a gurin Allah, liyanalu bi hadha du'a'i az-zulfa, dan su samu kusanci da manzan Allah ɗin ta hanyar yi masa wannan addu'a. Wa ziyaratul imani, su samu ƙarin imani. Wa aidan, har ila yau, fa inna Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala qaddara halahu, ya tabbatar da ita ga manzan Allah bi asbabin, da wani sababai, minha, ina daga gare ta, du'a'u ummatihi lahu biha. Ba wani annabi da a cikin al'ummarsa aka taɓa jin wani ya ce wa atihil wasilata, ka ba wa annabinmu annabi Musa wasila, ba wanda ya taɓa yi. Annabi kaɗai ake yi wa. Bima naluhu ala yadihi min al-huda wal imani, saboda abin da suka samu a hannun manzon Allah na daga shari'a da imani.
Wa ammal fadilatu, amma da aka ce ad-darajatu rafi'atu wal fadilatu, fa hiya al-martabatu za'idatu ala sa'ir al-khalaiqi. Wata martaba ce wacce duk yawan halittun Allah idan sun kalli annabi sun san ya fi su daraja. Ta wannan kaga tun ma kan aje lahira ne ko? Tun a nan ne ai. Duk wanda ya fi ka kasan ya fi ka. To shi kuma manzan Allah duk wanda i gan shi a duniya sai ya sallama mana, sai ya sunkuya. Ba ganinsa ba ko labarinsa ka ji ka haƙura, ka sallama wa Allah. Ko labarinsa ka ji, ka ji zancensa, billahi allazi la illa huwa, sai ka sallama wa Ubangiji, sai ka yadda wannan annabi ya fi ka daraja malam. Yanzu yau rabansa da doron duniyan nan a rayuwar da ita shekara 63, yau fa shekara 1000 kenan da ɗari nawa, da 400 da nawa, da 47. To yanzu 47 ma fama ake, ba kowa ne ya kai ta ba nan, sai 'yan kaɗan. Duk waɗansu a nan 30 ne, 20, iyaka ke. To ina shauran shekara 1400 kuma ka taɓa jin ƙanshinsu? Amma yanzu an maka zancen kamilu zati sai ka ji kamar ka je Madina ka gan shi. Wa Allah ya taɓa ba wannan? Sai shi. Wane ne Allah ya raya ambatansa a duniya? Sai shi. Duk shi Allah ya ba wannan. Kuma Allah bai yadda zamani ya huta wai ishuru ba a baya zancen manzo Allah ba. Abin ya fi ƙarfin ka zamani. Kullum ba a daina ambatansa, shi sunansa Muhammadu. Abin yabo, abin yabo. Yanzu aka yi shiru aka daina zancensa, yaban ya yiwu? To shi kullum sai an faɗi yabansa, kullum kullum, kuma ba a fili ba, ba a ɓoye ba. Wasu suna can suna yi a ɓoye, wasu suna yi a fili, wani gun da la'ilu, wani gun ƙur'ani, wani gurin tarihinsa, wani gurin ayyukan da ice a dinga yi a duniya. Waye ya isa ya bar duniya ya kafa wani abu a shekarar 60 ana wannan abun? Abin bai jirkice ya zama wata siffa daban ba. Yin wannan sai da lujudi. Ya je filin Arfa ya ce nan ne ranar Arfa, yau 9 ga wata. Haka za a dinga yi har abada. Kuma yau ba a taɓa fashi ba har yanzu, ba a taɓa fashi ba, ba kuma abin da zai sa a yi fashin. Wa ammal fa'aha wa yahtamilu an takuna manzilatan ukhra. To amma inji Shehu Yusuf ya ce zai iya yiwuwa fa wannan alfadilatu ɗin wani abu ne da Allah kaɗai ne isan me yake nufi da shi zai ba wa manzo Allah. Warawa ibn Marduya an Aliyin radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala, Sayyidina Ali ya ce, idza sa'altumullaha, manzan Allah ya ce idan za ku roƙi Allah, fasallu liyal wasilata, ku roƙan mun wasila. Qalu ya Rasulallah, suka ce ya shugaba, man yaskunu ma'aka, idan ka je muƙamin wasilar ka shiga za ka zauna, za a iya samun wanda su zauna tare da kai? Ƙala sai ice Aliyun wa Fadimatu wal Hasanu wal Husainu. Malam kaji su ko? Su ne ‘yan bargo, ahalul kisa'i. Wannan Murfin da ililliba musu, waɗanda Allah ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. ‘Ya'yan ɗakin shugaba tsarkaka ne. Ya Allah, ka ba mu ƙaunarsu. Allah, ka ba mu son su. Kakka yadda ka je lahira ba ka son wayannan. Kar ka yadda ka je lahira kana yakushin wayannan, ka dinga tauye musu matsayi, ka shiga uku. Sayyidina Ali da Fadima, sayyidatu nisa'il alamina, wal Hasan, Sayyidina Hasan, sayyidul wujud yana huɗuba, sai ya ga Sayyidina Hassan ya fito daga gida, ya hango shi can yana daddafa kafaɗar sahabbai ina tahowa. Sai ya dakata da huɗubar, sai isa ko da kamun barin, ya je ya ɗauko Hassan ɗin ya hawo da shi sama. Ya ce, ibni haza sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Wani ya gan shi, shugaba ya ɗora shi a kan dokin wuyansa, ce wannan bawan Allah, wannan yaro, mamakin inda ka hau, wannan yaro ka hau babban matsayi. Kamilu Zati ya ce wa ni'imar rakibu huwa, shi ma mahayin ka ce mamakin ka da shi, shi ma Hassan ɗin ba, ko don baka san waye Hassan ɗin ba. Wal Husayn da Sayyidina Husayn, wayannan jikokin manzon Allah ne. Manzon Allah yana son su, yana girmama su. Waɗannan su ne tsantsar sirrin annabi. Sai duk zuri'arsu in ka gansu ka kai wasa da su. Wanda aka ce ya fito daga jinin waɗannan, ka kai wasa da shi. In ka girmama su, annabi ka girmama, domin su ne waɗanda Allah ya ce ya tsarkake su, ba dauɗa a tare da su. Kuma duk bakin zaren wata nasaba sai ya rikice, wanda nasabarsu take jere su ne 'ya'yan wa'annan biyar ɗin nan, 'yan bargo. Abin mamaki ne su. Allah ya tara musu abubuwa da yawa. Allah ya ba mu albarkarsu, ya ba mu albarkarsu. Wani sharifi suna da galibi abin da ya sa Allah yakan so mutane da alheri, sai ka ga ya sa musu alama su waɗannan ahlul bait. Ba wai sharaɗi ba ne wai ka ce to in sharifi ne yi karama mana. Ai karama ta ƙare tun da ya jingina da annabi. Me kake buƙata kuma? Wuta kake so ya taɓa? To ka je gun makera za su baka wani abu ka shafa a hannunka ka dinga ɗiban garwashi. Kaga ashe ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. To amma duk da haka, dan Allah ya nuna wa mutane su ƴaƴan ɗakin annabi wani abu ne daban. Allah yana sa alama a jikinsu. Ranar nake gaya wa wasu, muna tafiya da su wata shekara, mun je karatun ishiriniya a Goron Dutse. Da muka je karatun ishiriniya lokacin muna ɗan ƙanana gaskiya sosai. Dan a keke ɗaya muka tafi mu biyu, goyo ne. To shikenan, to shi wanda muka tafi da shi ɗin sharifi ne, sharifi ne. To da muka je an tashi daga ishiriniya, an yi addu'a, kowa ya tafi, kowa ya tafi gida. To mu kuma mun zo mun fito za mu taho, ya sa mukullin nan a jikin keken nan, sai mukullin ya makale a ciki. Shi bai buɗe keken ba, shi bai fito ba. Aka yi wasu suka zo suka taya mu, suka taya mu, yayi yayi, Abin da yake fita. Na ce to yanzu ka ga sharu, abin da za a yi, mu ajiye keken nan a unguwar nan. Ya ce ga duhun dare ya yi, kowa ya kulle ƙofa, ina za mu ba da ajiye keken nan? Na ce to ya za a shi kuma ga taya a rufe, shi ba zai ɗauko ba. Ko za a ɗaga shi ne daga Goron Dutse mu taho da taya ɗaya nan gurin. Wallahi malam, can muna ta yi yana ta yi, keken nan ya ƙi buɗewa. Mu biyu ne a tsaye a gurin nan, duk kowa ya tafi. Yayi yayi yayi. Can malam kawai sai na ga ya ɗaga kansa sama. Ai haka. Wallahi malam, yadda ka san daga cikin abin keken wani irin yadda ka san kibiya ce ta fito, haka makullin na ya fito. Sai na ga jikinsa yana makyarkyata haka. Kuma ina fitowa makullin keken yana buɗewa. Amma dai kawai sama na ga ya kalla haka. Me yake cewa? Me yake cewa? Allah shine masani. Shikenan sai ya ɗauko mu a keken nan. Malam, keken nan yadda ka san ba tuka keken nan yake ba, haka muke tafiya malam. Kamar jan mu ake yi. Muka zo muka yi sallama, ya shiga gida ne tafiya ta. Har yanzu ban taɓa tambayarsa wai me kai ne mukullin nan ya fito da gudu. Ban taɓa tambayarsa ba. Ishara ce, mukami ne wannan. Ana sa alama ne, waɗannan ba abin wasa ba ne. Sun dangana da shugaba. Kowa ya san Sidi Muhammad ko? To. Kowa ya san labarin sahibu zikiri, Sharif Abdulmumin na Ringin. Sidi Muhammad sai da iruɗa Najeriya gaba ɗaya. Sai da ya girgiza ƙasar nan. Ya rubuta Alƙur'ani a minti 2 ko a minti 1. Izu 60. Kuma duk tashi hankalinka ba ka ga gyaran wasali ba. Malam, wannan ai sirrin gidan manzan Allah ne wannan. Ƙwarai. Karamominsu da yawa. Karamominsu da yawa malam. Allah ya ba mu albarkarsu. Yasa duk sanda ka ji an ce wani sharifi ne, to billahi lazi ka kai wasa da shi. Ina gaya ma, don ka samu albarka annabi. Akwai kissar Shehu Ahmad Abul Fathi, ƙasar rikakken sharifi ne. A zamanin da yana karatu a gidan wani malaminsa, malamin nan nasa wata rana kurin ya ɗauko hadiyar riga ibawa Shehu Abul Fathi. Lokacin yana shekarunsa na tasowa. Ina kwanciya malamin nan ya mafarki da Sayyidatu Nisa'il Alamina. Ta ce na zo in maka godiya saboda kyautar da ka bani ɗazu. Ka ji fa. To in duk sharifin da ka girmama, manzan Allah ka girmama. Kuma in ka girmama shi, wallahi tallahi manzan Allah ya ga abin da ka yi masa. Sayyida na ta ga abin da ka yi masa. Kuma su mutane ne masu albarka, masu haske. Allah ba mu albarkarsu. Ba mu albarkacinsu. Ba mutumin da zai girmama su sai mai son annabi. Duk wanda kaga ya wulaƙanta sharifi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba mai san manzon Allah ba ne. Ƙwarai. Allah ba mu albarkarsu. Wa inda Ibn Abi Hatimin, nan ga Ibn Abi Hatimin, min hadisi Aliyin, daga hadisin Sayyidina Ali aidan, annahu qala, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, cewa shi imamu Sayyidina Ali ya faɗa alamin barin Kufati, a bisa mambarin da yake hawa huɗu ba a Kufa. Yanzu barihinsa yana can, yana can a Iraki. Allah ba mu iko mu je mu ziyarce shi.
Ka je Madina, ka ziyarci shugaba, ka ziyarci Sayyidina Abubakar, ka ziyarci Sayyidina Umaru, sai ka tafi Baki'a, ka je a nan akwai ummahatul mu'minina suna nan, ka ziyarce su. Sayyidatu nisa'il alamina, Sayyida Fadimatu Zahra tana cikin Baki'a. Ka tafi Sayyidina Usmanu yana can gaba, ka je ka ziyarce shi. Sayyidi Ibrahimul Mu'azzam yana nan a ciki. To in ka gama sai ka tafi kuma Kufa, ka tafi Iraki, ka je ka ziyarci Sayyidina Ali. Sayyidina Ali wanda Sayyidul Wujud ya ce man kuntu maulahu Aliyu maulahu. Ka je ka gaishe shi. Daga nan ka tafi ka ziyarci Sayyidina Hussein, ka je ka ziyarci Sayyida Nafisatul Ilmi nan a Misra. Isa wannan kewayen yana da amfani, kaga amfanin samu kenan, amfanin arziki kenan. Ma ba ka da ko sisi ko filin jirgi ba ka iya zuwa ba, sai ka ce dan a daidaita yi ma tsada, malam ina za ka iya zuwa? Eh, isa yana da amfani ka roƙi Ubangiji ya azurta ka, duk ka je waɗannan gurare, eh, ka je ka ziyarce su. Sai da na Ali ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna fil jannati lu'lu'atayn, a cikin aljanna akwai wasu lu'lu'ai guda biyu, ihdahuma bayda'u, ta farkon akwai ta farkon faraci, wal ukhra safra'u, ta ita ɗayar kuma wato kaman yaluwa ce mai fatsi-fatsi. Fa ammal bayda, amma ita farar, fa innaha min budunanil arsh, wal maqamul mahmudu min al-lu'lu'atil bayda, min al-lu'lu'atil bayda 70,000 gurfatin. Kaji fa ɗaki ɗaki guda 70,000 ne. Kullu baitin minha, kowane ɗaki ɗaya a cikin wannan al-maqamul mahmud ɗin, salasatu amyalin, kowane ɗaki mul 3 ne faɗinsa, kuma ɗaki 70,000 ne, kowane ɗaki faɗinsa mul 3 ne. To yanzu wannan kamar filin da aka yi wannan gida kaman sukwaya nawa ne? Filaye guda nawa ne a ciki? Eh? Yanzu mul 3 kilomita 9 fa kenan ko? Kilomita 9. Kaga daga nan zuwa Wudil har yanzu ba a samu ɗaki ɗaya ba. Bai kai ɗaki ɗaya ba. Duk naka ne. Wa abwabuha, ƙofofin ɗakin, wa asirratuha, da gadajen ɗakin, wa sukkanuha, da mazaunan ɗakin, min irƙin, ai asalin wahidin, daga asali ɗaya ne. Wa ismuha alwasilatu, hiya li sayyidina Muhammadin, ita wasila kuwa ta manzan Allah ce, wa ahli baitihi, da 'ya'yan ɗakin annabi. Wasafra'u, ita kuma mai fatsi-fatsin, fiha misal zalika, da abin da aka faɗa a ta farkon ita ma akwai a ta biyun. Hiya li Ibrahim alaihi salam, ta annabi Ibrahim ce, wa ahli baitihi. Wa an ibn Abbasin, an karɓa ga ɗan Abbas, fi qaulihi, a cikin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ai a dahu Allah, Ubangiji zai ba manzon Allah fil jannati, a cikin aljanna zai ba shi alfa ƙasarin gidaje manya-manya guda 1000.
Fi kulli qasarin, a kowane gida, ma yanbaghi lahu min al-azwaji, akwai abin da ya dace a ciki na daga mataye, wal khadamu, da bayi. Rawahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ne rawaito wannan, wa Ibn Abi Hatimin. Wa misal hadha, to shi irin wannan, la yuqalu, ba a faɗarsa, illa an tauqifin, sai ga abin da ka ji an faɗa, shari'a ta ce kaza ne, sai ka faɗa. To wannan shine karatun inda za mu tsaya yau. Gobe kuma shikenan sai a zo a yi hatima. Wannan hatima ita ce za mu rufe da ita, sai kuma Ubangiji ya kai mu shekara mai zuwa. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi duka abin da muka karanta. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wanda kuma muka yi daidai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka faranta wa manzan Allah da shi, sallallahu alaihi wa sallama. Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar shugaba, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kamar yadda na faɗa dai, ba wani littafin za mu canja ba dai, shi ɗin za mu dinga yi. Amma inda hali ta iya yiwuwa, inda halin yanayin a ce a ɗauko wani littafin wanda za a ƙara da shi, wanda zai ƙara mana soyayyen manzan Allah, to shi ma za a ƙara da shi. Ta yiwu a ɗauko wasu daga cikin littattafan shi mai wannan littafi, Shehuna Shehu Yusuf Nabahani. Yana da zantuttuka da ƙasidu da abubuwa iri-iri na yaban manzan Allah. To sai mu ƙara da shi idan hali ya yi haka. Allah ya shirya mana alkhairi. Mu yi salati ga shugaba. Qul huwallahu kafa uku uku. Na'am. Na'am. Bismillah. To bismillah, ga loudspeaker. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd.